Maka wasu ba. Rishin waɗi ma wasu nan kuma bai cutar da kai komi.
Bai cutar da kai komi.
Ina fata an gane. To mu gangara yanzu sai mu tai garin Iware.
Iware, Taraba.
Jihar Taraba. Nan kuma tambaya ta 71 yayi. Ya ce to yanzu a cikin Alkur'ani an yi magana abin da Allah ya haramta da abin da Annabi ya haramta. Ya ce to yanzu ga abin da Allah ya haramta cikin Qur'ani. Ya ce to ina abin da Annabi ya haramta? Dole kenan sai an je cikin Bukhari da Muslim, nan za a ga abin da Annabi ya haramta. Ga ayar da ya kawo: qatilul ladzina la yu'minuna billahi.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق.
Ya ce to gashi yanzu Allah ya ce wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu. Abinda Allah ya haramta da shi da annabi shi shine su mutane waɗanda ba sa haramta abinda Allah da manzo suka haramta. Sai ya ce to yanzu abinda Allah ya haramta na cikin Qur'ani. Ya ce to ina abinda annabi ya haramta? To bari ka ji abinda annabi ya haramta. Qul ta'ala watlu ma harrama.
قل تعالوا واتل ما حرم ربكم عليكم.
Ashe shi Allah abin da ya haramta din ba shi zai kawo maku bai gaba da gaba a ce kowa ga littafin shi Allah ya haramta kaza. Annabi shine zai kawo abin da Allah ya haramta. Shi ya ce kul, gaya musu, ta'alau, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Allah ya haramta muku. Ashe shi annabin Allah ya kira shi wa yuhillu lahum at-tayyibati.
ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث.
Ya isa. Kaga shi annabin ne wa yuhillu lahum at-tayyibati, shi yake halatta musu daɗaɗan abubuwa, wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha, kuma ya haramta musu miyagun abubuwa waɗanda Allah bai so. Kenan shi daga ina yake an so haramcin?
Daga wajen Allah.
Shi daga wurin Allah yake ansowa. Shine kul, yace ku zo, ta'alau, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abinda ubangijinku ya haramta muku. Sai ya ci gaba da lissafa, ya ce Allah
ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
وبالوالدين. Ya ci gaba da haram, ya gaya masa cewa kakku tarayya ga Allah, ku kyautata wa iyaye. Ya ci gaba da lissafa masu abin da Allah ya haramta musu. Ashe kenan annabi shi ke isar da saƙon nan na Allah.
Gaskiya ne.
Abin da Allah ya haramta shine Qur'ani. To Allah ba shi zai kawo maka ba ya ce maka kai wani an shi na haramta kaza, kai wani an shi. Shi annabi shi zai zo ya karanta muku.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane karatu. Saboda haka mu yi gaba, sai tambaya duk wadagiya sai an samu Bukhari da Muslim.